Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, saƙo mai muhimmanci zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar, mazaunin ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya ƙunshi wasu abubuwa a dangane da ɓangaren ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken saƙon, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, yanzu yanzu ga wani saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar, mazaunin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya ƙunshi wasu abubuwa a dangane da sirrin ƙasar Nijar ɗin, duba da irin a yanzu haka abubuwan da suke faruwa. Inda yanzu haka ga cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji saƙon mai mahimmanci ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan ƙasar mu ta Nijar da ke cikin faɗin Libya gabaki ɗaya da ma faɗin duniya, ina miƙa gaisuwa ta irin ta addinin musulunci zuwa gare ku. Kun ji mu kwana biyu mun yi shiru, ba mu ce komai ba dangance da wannan gwamnati ta mulkin soji wadda muka kasance muna mara ma baya saɓanin ta siyasa. Ko babu komai ba, gaskiya wannan gwamnati ta yi abun da mu muka yi zaton za ta yi, ta yi abin da mu muke fatan za ta yi. Matsayinmu na magoya baya, gaskiya ba mu yi zaɓen tumun dare ba mai tsufa. Ba za mu ce 100% ba ta yi abin da 'yan ƙasa ke fata, saboda ƙasarmu tana cikin wani hali wanda ba komai gwamnati take ne yi ba kuma ta iya aikatar da shi sanadiyyar wannan takunkuma da ƙasashen duniya suka saka mu ƙasarmu da ma sauran maƙwabtan ƙasashenmu. To ba za mu gushe ba muna sake miƙa godiyarmu zuwa da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. A matsayinmu na 'yan Nijar waɗanda muke neman arziki cikin ƙasashen waje da kewaye, wannan buƙatoti mu waɗanda muke da su zuwa ga gwamnatinmu shine wajajen da muke neman arzikin nan, gwamnati ta sa idanu bisa kai da wakilan da ta aiko waɗanda za su wakilanci rayuwarmu. Ta san nagari daga cikinsu waɗanda sun kasance bara gurbi na cikin waccan tsohon gwamnati, gwamnati ta sallame su. Misali daga nan Libya inda nake ni nake magana. Gaskiya muna da jajirtattun ma'aikata waɗanda gwamnatinmu wacce ta shuɗe ta aiko, kama tun ambassador kenan har zuwa ga mataimaki, ko in ce kwamsar, zuwa ga mataimakin kwamsar kenan. Waɗannan mutum uku da ni zaino maka, kusan ina ce su ne waɗanda gwamnati ta san da su, waɗanda su ne gwamnati ta aiko, kuma waɗannan mutane suna aiki tsaye. Amma kwamsar wannan wanda ake ce ma Abdulaziz, wannan mutum ya kai ɗan ɗa, kuma namijin duniya ne, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai aiki tsakani da Allah. Mu 'yan Nijar mazauna Libya da za mu samu gaskiya da roƙonmu da gwamnati zai kasance. To wani ra'ayinmu na muna son gwamnati ma ta yi noman shi ya kasance shi ne ambassador kenan. Lallai na sa ran cewa kaso 90 cikin 100 na 'yan Nijar waɗanda ke zama Libya nan matasan mu sai sun yi dariya, sai sun ji daɗi, don duk wani abu da za a ce ma aiki, jajircewa, gaskiya, riƙon amana, to wallahi za ka same su 100% yana bisa gare shi. Da wannan mataimaki na shi ma Yusuf, waɗannan mutum biyu shi ma wannan muna buƙata a ce ranar da wannan gwamnati ta mu ta mulkin soja ta yi noma Abdulaziz a matsayin kwamsar, shi ma ta mai ambassador ta mai shi ma kwamsar. Muna fata haka ne saboda gaskiyar su da amanar su ya samu ke wannan roƙo. Ba mun rena wancan ambassador ba, ba na mun rena shi na shi ma na kirki ne gaskiya. To waɗanga mataimaka na shi gaskiya suna yi sosai. Ranar da ta kasance ba shi ba, to muna fata a ci suna wannan rana. Dan saboda bancin waɗanga mutum uku, duk wanda an ɗan kama kariya na, ɗan kama kariya na, akwai wata buƙata tashi da shi kariya. Amma waɗanga za su suna aiki ne sanin cewa wannan aiki haƙƙi ne bisa wuyansu, ɗan Nijar nauyi ne yake bisa wuyansu. Za su yi maka aiki ba sai kai kana wani ba, za su yi maka aiki tsakaninsu da Allah. Duk wanda annan wani muradin shi na shi karewa. Daga ni nan Yahaya nake wagga magana. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya kare gaban ku da bayan ku, Allah ya dawo muku suka da wani ayyuka alheri da kuke yi. Lalle babu shakka Janar Abdurrahman Tchiani idan aka mana wannan ƙoƙari, ina son wannan sako ya kai gare ka Janar Abdurrahman Tchiani. Ƴan ƙasar mu ta Nijar, matasan mu Tura wannan saƙo, ku yi comment, ku yi share, ku yi like, saboda wannan saƙo ya kai wajen shugaban ƙasa. Koken mu mu matsayin mu na ɗan Nijar wanda muke neman arziki cikin Libya ya kai da shugaban ƙasa. Ai muna noman mutanen kirki bisa da matsayi wanda zai kasance shine za a yi aiki, mu kuma rayuwar mu san da cewa tabbat an yi mata wani gudunmawa cikin wannan gwamnati. Lalle tabbat gwamnatin ba ta da ƙarfin da za ta iya ta ɗauki wani jari ta ba mu yanzu sanadiyyar yanayin tattalin arziki da ke cikin ƙasarmu da yanayin takunkuma. To mu ko hanyar neman mu matsayin mu na 'yan Nijar, ba ma na Libya ɗaya ba, waɗanda duk suke cikin faɗin duniya, an ka kare mana, an ka inganta mana ita. Duk wani abin da ya kasance matsala gwamnatin mu ta kare mu shi, to wallahi gwamnati ta mana komai. Kuma da yanayi na fasfor, in mutum zai yi fasfor gaskiya akwai tsawwala sosai. Akwai tsare-tsare wanda suka sa 'yan Nijar wanda annan zama cikin Libya ma ko in ce na ƙasashen waje, sai to Libya da sani dai ta sama mutane da dama ba su da ra'ayin biɗin fasfor. Ba wai rashin gaskiya daga ɓangaren ma'aikata nan na ba, a'a, irin yanayin da fasfor take zuwa Nijar ta daɗe, da yanayin abubuwan da aka ce wanda annan mazauni Libya sai ya gabatar da su kayan shi samun fasfor. In son samu ne da zai yiwu, ni ban ce yana yiwuwa ba saboda ba aiki ne ba sani ba, amma in har zai yiwu, ina laifin wannan ma'aikata da take tantance fasfor, take tantance ingancin fasfor, a iya kawo wannan ma'aikata, wannan ofis, wannan biro a ƙashin nan Libya, ya kasance nan na aiki, duk wani aiki za a iya yi can ya kasance akwai wani wakili wanda zai iya shi nan na ka tai fasfor a sama maka ita cikin sati ɗaya. Ka in ta daɗe dai misali wata ɗaya, wallahi za ka isko sai ka bi ɗan Nijar wanda bai da fasfor na yanda muka san tasirin fasfor, ɗan Nijar mazauni bai ke son fasfor, wallahi baka samu ba wanda bai da fasfor, sai ka yi ma gwamnati za ta samu kuɗin shiga yanda ba ta tunani. Amma saboda kasancewa irin tsaikon take samu, ba wai ta fannin wai su jagororin masu samar da fasfor kin ba nan na ba, a'a, kawai yanayin ƙa'idodi da akwai da cikin fasfor kin wanda can Nijar suka sa wannan ƙa'idodi, wanda jagororin na nan na irin su kwamsar ba za su iya hana wannan ƙa'idodin ba, su gare su ma wannan shine haƙƙi su cika wannan ƙa'idodi gwamnati sa. To gwamnati muke son ta janye wannan ƙa'idodi, waɗanda su wakilai nan na ba su su janye wannan ƙa'idodin ba tare da gwamnati ta yi wannan gyara ba. To ko da a ce wannan binciken da wannan tsarin ba a iya kawo da shi, bai kasance wannan ofis ke in iya kawo ta ne in yana yiwuwa, in ba zai yiwu ba a yi mana uzuri matsayin mu na talakawa kuma ba masu ilimi ba, kasance mun nemi a yi abin da ba zai yi ba. Amma in zai yi na muka nema ma 'yan ƙasar mu wannan afuwa, muka nema ma al'ummar mu wannan afuwa, don saboda mi mu kasance muna cikin neman kuɗin mu cikin kwanciyar hankali ba tare da wata tsangwama ba kuma ba tare da wani tsoro ba. Ina miƙa gaisuwa ta zuwa da dukkan jama'a, muna fata kuma nan saƙo na ku yi share, ku yi like don ya kai inda muke son ya kai. Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji cikakken saƙon, haka zalika kuma na san cewa ka ji muhimmin saƙon da aka turo zuwa ga 'yan Nijar ɗin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.